بسم الله الرحمن الرحيم.
أشكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان
النونية. نونية الإمام القحطاني.
أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس يملهن الجان.
النونية. النونية ولأول مرة مع القادسية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلواته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah mai kowa mai komai, Ubangijin dukkan halittu, wanda ƙaddarawar shi ne haɗuwar mu a wannan wuri mai albarka, ganin damansa ne cikin soyayyarsa da ni'imarsa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, farin jakada, ɗan lelen Allah, cikamakin annabawa, Muhammadu Rasulullah, tare da alayensa da sahabbansa. Muna ƙara gode ma Allah bisa ga ni'ima da ya mana ta addinin Musulunci, ya kuma hore mana halartar wannan majalisi wanda muke sa rai ɗaliban shi su ci gaba da zama madubin alkhairi a idon jama'a. Muna ƙara gode ma Allah bisa ga dukkan wani alkhairi da ya mana wanda ta dalilinsa ne kyawawan ni'imominsa suke cika. Sa'an nan muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya ba mu ikon faɗin daidai, ya ɗora mu akan daidai, kuma ya yarda da daidanmu. Allah muke roƙo, duk wadda ta wayi gari a cikin mu cikin farin ciki a yau, Allah ka ƙara mata farin ciki. Wata wayi gari da damuwa, Allah ka yaye mata damuwarta. Marasa lafiyan cikin mu, Allah ka ba mu lafiya duka. Mamatan mutum daga farkon halitta har zuwa yau, daga ciki akwai wanda suke cikin musiba a kabari, ya Allah tausayi a hannunka yake, Allah ka tausaya musu. Wanda suke cikin rahama a kaburbura, muna roƙonka ya Allah, kai ka azurta su da wannan tausayi da rahama taka, Allah ka haɗa mu gaba ɗaya da su ka tausaya mana. Masu iyaye a raye, Allah ya sa a rabu da su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa aljanna makoma. Ƴaƴayenmu da Allah ka ba mu su, wanda suka fanɗare, Allah ka maido su kan hanya. Shiryayyu daga ciki, Allah ka ƙara musu shiriya. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su ƴaƴan da za su zama alkhairi a duniya, su zama alkhairi a addinin Musulunci da musulmai baki ɗaya. Da 'yan mata da zawarawa, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Gwagware daga cikin mazaje, Allah subhanahu ta'ala ka haɗa su da ababen halitta, ababen rayuwa na ƙwarai, masu imani, masu tsoron Allah, masu tausayi, masu lalata maza ba. Wannan makaranta Allah ka sa mata albarka. Alal haƙiƙa na ji daɗi a halartar wannan majalisi albarka. Sannan na zo ta dalilin yar uwa Hajiya Bayalat, wanda mun daɗe muna magana akan hakan. Dan na sha gaya mata cewa an sha gayyata na, ina ga Ramadan kusan huɗu kenan, Allah bai bani iko. Ai mun afuwa malam, abubuwa sun yawa. Na san malam da dadewa ƙwarai da gaske kamar yadda ya bayani, kuma ina muku murna da kasancewar malam shine jagoran ku a addini, mutumin kirki, mutumin ƙwarai, nagartacce, wanda labaru da yawa sun gabata. Har Annabin rahama a wani hadisi yake cewa kunnen ka yawaita jiye maka alkhairin ka sa rai da rahama a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Lalle malam yana taka rawar gani kamar yadda na samu labari. Allah subhanahu ta'ala yi rayuwa albarka da dukkan sauran malaman ku masu karantar da ku. Maudu'in da aka bani shine, ko kuma muka zaɓa shine, aikin zuciyar mumini. Akan abin da yasa muka zaɓi wannan shine, yawanci abubuwa da yawa yanzu sun lalace ne, sun gurɓata ne ta dalilin zuciya. Sannan abubuwa da dama sun gyaru ne ta dalilin zuciya.
Duk wani halaka da muke riskar rayuwarmu a wannan hali da muke ciki a yanzu, wallahi zuciya ke lalacewa. Saboda Allah subhanahu ta'ala ya gina nama guda biyu a jikin ɗan adam, zuciya da harshe. Idan zuciya ta ƙudurta, sai harshe ya aiwatar. Idan baki ya aiwatar, sai gabbai su ma su ba da gudunmawa wajen aiwatar da wannan abin don a samu gaci a inda ake so a cimma gacin. Mafhum? Saboda haka zuciya tana da alkhairi, sannan kuma zuciya tana kudurta sharri. Shi yasa mai Ighasatul Lahfan min Masayid Shaitan yake cewa zuciya kashi uku ce. Zuciya ta farko qalbus salim, zuciya ta zamto mai lafiya, kyakkyawar zuciya mai kudurta alkhairi, wanda a ranar alkiyama Allah baya buƙatar kowace zuciya ma sai irin wannan zuciyar. Allah faɗa cikin Alkur'ani mai girma: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah ce ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani kowane ɗan adam ba sai wanda ya zo da lafiyayyar zuciya. Zuciya take bin Allah, zuciya take bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuciya mai da'a, zuciyar da babu komai a cikinta sai ruhi na addini, zuciyar da ta wanku tsaf da tauhidi da kaɗai ta Allah mai girma da ɗaukaka, zuciya mai kyamata duk wani abu makaruhi, zuciyar da kullum alkhairi za ta ambata tana kyamatar sharri, zuciya mai bayarwa ba mai hanawa ba. Ina fata mun gane. Wannan ita ce lafiyayyar zuciya. Allah ya alƙawarin ranar alkiyama ba zai kalli kowa ba sai wanda ya zo da irin wannan zuciyar. Allah ya sa muna daga ciki. Zuciya ta biyu ita ce qalbul marid, zuciya mara lafiya wadda shedan yake mata tallan alfasha, wanda Allah yake faɗanta a cikin Alkur'ani mai girma: fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Allah ce a cikin zuciyar akwai rashin lafiya. Allah ce mu sai mu kara mata cuta. A zuciyar akwai munafunci, akwai zuciyar akwai bakin ciki, a zuciyar akwai hassada, a zuciyar akwai ƙarya, a zuciyar akwai ƙeta, a cikin zuciya kuma akwai rauni na addini. Allah ce to wannan zuciya ta samu irin wannan ciwo, Allah ce to sai mu ƙara mata wannan rashin lafiyar. Zuciyar munafukai kenan. Allah ya ce a cikin wuta ma munafukai suna ƙarƙashin ta, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Saboda haka wannan zuciya mara lafiya zuciya ce ta munafukai, Allah ya tsare. Zuciya ta ƙarshe ita ce qalbul mayyit, matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya wanda duk wani aiki na sharri zuciyar ta riga ta yi makanta da baibayi da shi. Duk wani aiki na sharri, ita ce zina, ita ce kashe aure, ita ce sata, ita ce riya, ita ce shirka. Duk wani aiki ta haɗa, bata sa Allah a gabanta ba, duniya kaɗai ta sa Allah a gaba, duniya kaɗai ta sa a gaba ba Allah ba. Jama'a mun gane kuwa? To duk wata zuciya wadda duk wani abu wanda take ganin Allah subhanahu ta'ala ya haramta, amma ita zuciyar tana kwaɗaituwa da wannan abubuwan kuma tana aikatawa, ta dilmiya, ta yi ninkaya a ciki, to wannan zuciya matacciyar zuciya ce. Allah ya tsare mu daga ciki. To yawancin zukatanmu, yan uwa, muna gegan zuciyar da bata da lafiya. Kafin a samu mai lafiyayyar zuciya a cikin mu wadda bata taba gulma ba, bata taba yin bakin ciki da wata ba, bata taba kulla ma kishiyar ta sharri ba, bata taba yi ma miji ƙarya ba, bata taba zagin miji ko bata taba faɗa da miji ba, ko kwangila irin na mazaje, ko ta kalli yar makota ta ce ai mummuna ce, tana bakin ciki ta aure, ko irin waɗannan abubuwan. Kun ga irin wannan zuciya za a neme ta a rasa da yawa kafin a samu irin ta. To in muka zo tsakiya, na ɗaya daga cikin ɗabi'un da muke ɗauka na zuciyar shine zuciyar da babu ta da lafiya. Izan ma huwal makhraj? Ya za mu gyara zukata idan sun zamto ba su da lafiya? Sai mu koma kissan Luqmanul Hakim lokacin yana yaro ɗan ƙarami. Luqmanul Hakim ba annabi ba ne, salihin bawa ne. In ban yi kuskure ba, ina ga malam zai gyara muni. Salihin bawa ne. Wata rana malamin shi ya kira shi, ya ce ina so ka kama dabba ka yanka ta, ka feɗe ta, ka kama abin da ya fi alkhairi a jikin ɗan adam. Sai Luqmanul Hakim ya yanka da tinkiya, wani kuma ɓangaren aka ce ya yanka akuya. Sai yanka ya feɗe, sai ɗauko zuciya da harshe, sai kama ubangidansa, ma'ana malaminsa mai karantar da shi. Sai malamin ya ce to koma kuma ka ƙara kama wata dabbar, ka yanka, ka feɗe ta, ka kama abin da ya fi sharri a jikin ɗan adam. Luqmanul Hakim sai ya koma ya kama tinkiya ko akuya, sai ya feɗe, sai ya ƙara ɗauko zuciya da me da harshe sai ya kawo. Kunga zuciya tana ambata Alkhairi, harshe ma yana me? Ambatan alkhairi. Sa'annan zuciya tana ƙudurta sharri, harshen ma yana ƙudurta mene? Yana ƙudurta sharri. Sai malamin yake ce mishi, Luqman, na ce ka kama abin da ya fi alkhairi a jikin ɗan adam, ka zuciya da harshe. Na ce kuma ka kama abin da ya fi sharri a jikin ɗan adam, ka zuciya da harshe. Me hikimarka? Sai Luqmanul Hakim ya kalli malamin sai ya ce, alqalbu malik. Ya ce zuciya da kake ganin ta sarki ce, gaban da ke jikin ɗan adam su ne fadawar zuciya. Idan zuciya ta daɗaɗa, to abin da zai fita a cikin bakinka na dangane da harshe alkhairi ne. Idan kuma ran sarki ya ɓaci, ma'ana zuciya, to abin da zai fita daga bakin sarki me zai alkhairi ne zai fita? A sharri ne zai fita. Saka duk abin da kuka ga ɗan adam yana aikatawa na rayuwar duniya, to limami da jagora zuciya ce, gangan jiki ne. Ma'ana asalin ra'sul amr na jikin ɗan adam wallahi shine zuciya. Shi yasa annabin rahama a cikin hadithin Arba'un Nawawi yake cewa, inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Yace lallai a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan gangan jiki ya gyaru, kuma idan ta ɓaci dukkan gangan jiki ya ɓaci. Wannan tsokar ba komai bace face ne zuciya. Annabi rahma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kasance yana yawan yi masahabbansa nasiha akan zuciya. Sai ce, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. A wani lokacin ma sai ce, attaqwa ha huna, wa yashiru ila sadrihi, sai ya nuni zuwa ga ƙirjin shi, ce ai tsoron Allah a setin inda zuciya yake nuna, wato tsoron Allah yana zuciya. Su haka ya ku yan uwana masu albarka, mu natsar da zan zuciyarmu, mu kwaɗaitar da zuciyarmu, mu koya mata bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu tsira. Allah subhanahu ta'ala mai girma da ɗaukaka ya ba mu abubuwa da yawa kyauta waɗanda ba kuɗi ba ne zai iya siyansa, ba kuɗi ba ne zai iya siya. So tarin ina faɗa, idan zaki shekara 100 a duniya, tun daga lokacin da aka haife ki, in kin iya sallah har ki shekara 100 sannan ki bar duniya, wallahi ba za ki sallah ta farilla guda miliyan 1 ba. Shekara ki 100 a duniya, mu cire sunanun rawatib shekhana, shekara 100 a duniya ɗan adam ba zai yi sallar da ta kai miliyan 1 ba. Sannan idan aka tattara wannan sallar ta miliyan 1, wallahi ba za ta biya Allah ladan ni'imar gani da ya baki ba. Jama'a muna ganewa? Ba za ta biya Allah ladan ni'imar gani da ya baki ba. Idan za ki ci abinci, ba zuwa kike ki sata ba, zuwa kike ki me? Ki saya. Idan za ki sa sutura, ba ɗaukowa kawai kike yi ba, ke kin tabbatar da kuɗi kika sai wannan. Idan za ki sai magani, za ki sha magani, ba haka kawai kike zuwa mace ta buɗe kemis ki buɗe shagon ta ki ɗauki magani ki sha ba, sai kin miƙa mai kuɗi, ko a baki bashi ko kuma ki biya a lokacin nan take. Sannan idan za ki sai gado, da kuɗi ne. Idan za ki sai ruwa, da kuɗi ne. Amma Allah subhanahu ta'ala, abu na farko da ya baki kyauta mafi tsada a duniya, sai ya baki kyautar numfashi. Kyauta ta farko da Allah ya baki, ya baki kyautar numfashi. Kin wayi gari a duniya kin ganki a matsayin mai rai. Wani ya wayi gari a duniya amma a matsayin gawa. ‘Ya'ya nawa aka haifa ba su zo da rai ba, ‘yan uwa? Sa'annan Allah ya baki ni'ima ta shekaru. Ƙila waɗanda kika girma tun kuna ƙuruciya baki iya tuna waɗanda suka riga ki komawa wurin Ubangiji, amma har yau ke kina me? Raye. Kin ga Allah baki ni'ima ta me? Ta shekaru. Sannan Allah ya miki wani kyauta da tukuici na musulunci wanda ba biya kika yi ba. Ko Allah yana da salari a wannan ɓangaren? Babu. Baki biya wannan ni'ima ta musulunci da Allah subhanahu ta'ala ya baki ba. Sannan Allah ya baki gani. Yanzu duk wadda ba kauniya bace a cikin mu tana iya bambance kalan kayan jikin malam da wa'annan matasan na sunna. Sannan tana iya kallon hijabin kowa ta ce na wane fari ne, na wane pink ne, na wane orange ne. Ni'ima ne na gani. Sannan zaki kalla da ido ki gane wannan namiji ne, wannan mace ne. Ni'ima ne na gani. Zaki kalla da ido ki gane wannan masallaci ne, wannan makabarta ne, wannan gida ne, wannan makaranta ne. Ki kalla ki bambance tsakanin TV da rediyo. Ki kalla ki bambance tsakanin yaro ƙarami da babba. Ki kalli abinci da ido ki bambance wannan wake ne, wannan shinkafa ne. Sannan ki buɗe Alƙur'ani ki karanta, ni'ima ce ta gani ta ido da Allah subhanahu wataala ya baki.
Har ki kalla da ido ki gane wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Ido ne yake ba da damar a kushe abu. Idan babu ido, babu yadda za a yi ka kushe wani abin halitta. Jama'a, mun gane kuwa? Allah ya maka ni'ima ta gani. Sannan abu na biyu, Allah subhanahu ta'ala sai ya maka ni'ima na ji. Wani yana nan kurma ne, baya ji. Ke ko duk wannan karatun da ake yi, kila la'alla akwai 'yan Facebook, kila la'alla akwai 'yan TikTok, kila la'alla akwai wasu manhaja na social media da suke kallon mu, amma kuma wani yana nan sai dai riƙa tambayar me ake yi. Shi yasa yanzu a zamanance ake gayyato waɗanda suke interpreter na kurame, wanda idan kurame suna zaune ana nuna musu da hannu don a fahimtar da su abin da malam yake faɗa, ba don suna da ni'ima ta kunne ba. Jama'a, muna ganewa? Har a ishe ki da ƙara wani zubin, har ki gane wannan kiɗa ne, har ki gane wannan sautin Malam Suleiman Kanoma ne, wannan kuma na Hajiya Bayara ce. Jama'a, mun fahimci zancen kuwa? Karatun da muke ba lalle muryata ta zo ɗaya da ɗaya daga cikin muryoyin da muke tattare da su a wannan wuri ba, amma da me muke ganewa? Da kunne. Ni'ima ce ta kunne. Kunne ne yake jin gulma ya kyamace shi. Kunne ne yake jin aikin alkhairi ya isarwa da zuciya, zuciya kuma ta so abin. Saboda haka Allah mana ni'ima na kunne. Mu gode ma ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana, wanda in za mu saurari karatun Alkur'ani har zuciyarmu ta samu natsuwa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Alkur'ani ana kiran shi azzikr. A lokacin ma mukan zaɓi wannan ƙira'a muke so. Wannan ya ce, "A ni ina son na Shuraim." Wannan ya ce, "A ni ina son na Sudais." Wannan ya ce, "A'a, ni wallahi na fi son muryar Abdullahi Abba, ko na fi son kaza. A'a, ni ko babu muryar da take burge ni sai na malami na da yake karantar da ni a aji." Ni'ima ce ta me? Ta kunne, yan uwa. Bayan wannan ni'imar kunne tana da yawa, sai Allah ya bamu ni'ima na hanci. Ina da ɗiya a cikin gidana yanzu, tana nan shekarar ta 22, ba ta taɓa jin ƙanshi a duniya ba bare wari. Duk abin da za a zubar a kusa da ita na turare ba ta san shi ba, kuma duk wata ƙazanta in ba an ce matsa ba, ba ta sani. Kuma abinci idan kina kusa da ita, dole za ta zauna a kicin, don idan ya ƙauri ba ta sani. Ina fata mun gane. In yana ƙauri, in ba buɗewa ta yi ta tabbatar cewa ya tsotse ɗin ba. Kun ga wata ni'ima ta hanci. Ko a makota ake abinci, in yana ƙauri za ku ce abincin wata ya ƙone. Amma ni'imar hanci baka sani ba. Ni'ima ce ta hanci, ki zaɓi kalan turaren da kike so. Amma wanda bai da ni'imar jin ƙanshi, kowane irin turare aka bashi zai yi amfani da shi dan ya gamsar da wasu, ba dan ya gamsar da kanshi ba, domin wannan ƙanshin Allah bai hore mai wannan ni'imar ba. Jama'a, muna ganewa? Ki ji ƙanshin abinci, ki ji ƙanshin juice, nau'i na ruwa irin asir ɗin nan, ka ji ƙanshin shi, sannan kuma ka ji ƙanshin turare, sannan ka kyamaci duk wani abu wanda baka so na nau'in wari da zai zo hancinka. Jama'a, Allah ya mana ni'ima. Sannan ya dasa mana wasu dakaru wanda za su kare mu daga cutarwa a cikin hanci, shine wannan gashin, wanda inda za a kuskure ɗaya daga cikinmu wata cuta tafi ƙarfin wannan gashin, to dukkan mu za a wayi gari muna mura. Daga ciki aka samu corona, ko ba a samu ba? Hanci ya toshe, ki rasa yadda zaki. Ni'imar hanci, idan kina mura kina so ki numfashi, wallahi sai ki rasa yadda zaki ki numfashi, sai kin hada da baki. Ashe duk inda Allah ya riƙe maka ya hana ka a rayuwar duniya, wallahi sai ka koma wurin shi, ko kana so ko baka so. Dole shine kadai zai iya yaye maka wannan matsala. Zuciya ta riƙa ta irin wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi mata. Sannan Allah subhanahu wataala ya mana ni'ima na baki. Jama'a, muna ganewa? Wata da za ta zo nan a ce nan leɓen sama babu, ba za ta yi wuyar kwatance ba. Muna nan da wani Alaramma a Kabala sai yana ga ya rasu, amma saboda nan ɗin shi a ɗage yake, yana da haƙora sun fito waje, wala yan unguwa ce mai suke Alaramma mai cokula. Kun ga duk inda aka je aka shiga cikin unguwar, da an ambaci wannan Alaramma an gano ga inda yake, saboda tawaya da ya samu ta ina. Ke ko sai Allah ya miki murfi ya lulluɓe, har ki samu daman ado. Wata ta sa lip glow, wata ta sa mai jambaki, wata ɗan shafa Vaseline saboda wurin da ya ɗan yi kyau. Ku kalli wata ni'ima, ba fa biya kika yi ba. Ina so mu gane wannan karatun, mu riƙa lugugutawa a zuciyarmu cewa wayannan abubuwan da Allah ya ba mu kyauta ne fa ya ba mu, alhalin bai ba wani ba. Wani yana nan yana so ya yi magana, bebe ne, babu yadda za a yi magana. A cikin ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu na baki, a nan aka samu wani iyamuri, in ya furta magana za ki gane cewa ba yaran ku ɗaya ba. Wani bayarabe ne, ba yaran mu ɗaya ba. Wani bakatafe ne, ba yaran mu ɗaya ba. Wannan bature ne, wannan balarabe ne, wannan bahaushe ne, wannan babarbare ne. Duka Nufawa da abubuwa, duka yaran ta ina yake fita? Ta harshe da baki. Jama'a, muna ganewa? Jin daɗin baki ka yi magana, jin daɗin baki ka ci abinci.
Jin daɗin baki, ka yi dariya da shi kuma ka yi murmushi da shi. Wallahi ko gwalo da baki ake yi. Turo baki idan mutum ya fushi, ta ina ake ganewa? Ta baki ake ganewa. Kuma ɗanɗanon a farkon harshe kawai yake tsayawa. In abinci ya je tsakiyar harshe, ba a gane komai. Duk wani ɗanɗano daga baki, daga harshe yake tsayawa. Farkon harshe, wannan tsinin da Allah ya halicce mu da shi, a nan ake jin ɗanɗano. Amma da ya wuce wurin, maganar ɗanɗano ta ƙare. Saƙo ne zai isa a kama mutum maƙoshi. Daga nan a samu wasu inji da Allah ya tsara su, ba na markaɗe ba ne, ba injin saƙa ba ne, ba bulandar gidanki ba ce. Allah ya halitta miki shi a wuya. Yau da ƙurji zai fito a saman wannan injin ɗin, wallahi sunanki sorry, kina cikin tashin hankali. Miyau zai gagare ki haɗiyuwa, ruwa zai gagare ki ki sha, abinci zai gagare ki ci. Kin dinga kiran sunan Allah kenan, ki sha magani. Idan Allah bai yaye ba, ba zai yaye ba. Sai ranar da Allah subhanahu wataala ya yaye, sannan zaki samu sukuni. Haka ne? Sai a ce to abincin ya tafi cikin ciki. Ku kalli wata ni'ima ta ciki, wanda idan aka buɗe, in ba wanda ya karatu akai ba, babu wanda zai iya sarrafa shi. Hanyar hanji daban, hanyar jijiyoyi daban, hanyar huhu daban, hanyar koda daban, hanyar hatta daban. Duk wanda ta samu matsala, an shiga uku. A nan a wannan cikin Allah ke sarrafa abinci. Idan kika sha ruwa, sai ya tace ruwan, sai ya aje mai kyau a jikinki don ya gina rayuwar jikinki da shi. Shi yasa idan ɗan adam ya rashin lafiya ake mai ƙara ruwa. Gurɓataccen ruwan shine yake zama fitsari. Idan kika ci abinci, sai Allah ya gina jikinki da lafiyayyen abinci. Dusar da mara kyan da gurɓataccen sai ya fita ta bayan gida. Idan za a samu mutum ya rasa fitsari na kwana 3, to yanzu yana asibiti. Idan za a samu mutum ya rasa bayan gida na sati 2, shi ma da yanzu yana nan ana la ilaha ula'i wala ila haula, ana neman yadda za a fidda shi. Jama'a, zuciya ta riƙa lagaugaita cewa wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya ba mu, bai kamata mu gode mishi ba. Abu Dharr al-Ghifari, an tambayi matar shi me yawar ibadar Abu Dharr, ta ce tunani. Wata ran aka tambaye shi aka ce me yasa yake yawan tunani? Yace wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ya ce shin akan kanku ma ba za ku kalli yadda Allah subhanahu wataala ya gina halitta ku, ya kera ba, ya yi muku lafiya, ya yi wata fara, ya wata baka, har namiji yana da chance yanzu da zai ce bai san gajera ko bai san doguwa. Duk in Allah ya yi mu wada a Najeriya, kai ba kai ka isa ka ce ba ka san wada? Kai wada, ita wada, ko kai gajera, ita gajera, ko kuma dukkan Najeriyan baƙaƙe ne, ina zaka tsallaka ka je ka nema? Dole da yar uwarka zaka nema. Amma Allah da ya ta sai ce a'a, ba ɗaya na yi ku ba. Wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan tana da ƙiba, wannan bata da ƙiba, wannan fara ce, wannan kuma baƙa ce. Jama'a, muna ganewa? Wannan ayota tsananin kyau, ki ji Bahaushe yana kamar ita ta kanta. Wannan kuma idan aka yi ta, insha Allah ta yi, Allah ya sa mu dace. To haka kowace irin halitta take, mutum ya riƙa gane cewa irin wannan halittar ba zai iya ba, babu wanda zai yi sai ne sai Allah mai girma da ɗaukaka. To kowane ɗan adam ko kuka gani, Allah subhanahu ta'ala ya karrama shi. Dogo, gajere, baki, kakkaura, sirara. Allah ce wala qad karramna bani adam, ya ce hakika na girmama ɗan adam, na karrama shi. Ɗan adam ba abun wulakantawa ba ne. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ba mu hannaye da yatsu. Ko wani yana nan sunan shi kuturu, yana fa da sunan shi na ainihi, amma saboda rashin wa'innan yatsun, me ake ce mai? Kuturu ake ce mai, saboda ya yi rashi na wa'innan yatsun. Ke sai Allah ya baki. Idan ana sai da irin wannan yatsun a cikin waɗanda Allah ya yaba arziki na duniya, ba za a rasa kutare ba, da tuna an sayo. Jama'a, muna ganewa? Da tuna an siya. To amma sai babu wannan ni'imar shi a jikin shi. Ke da Allah ya baki, to ya zuciyarki take gaya miki? Gode mai zaki ko zaki butulce? Muna nan zuwa, ana butulcewa duk da wa'annan ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya ba da. Allah mai girma da ɗaukaka sai ya ba da kafafuwa, su ma a yi tafiya. Wani yana nan gurgu ne, wani sai an ɗauke shi, wani yana ɗan ɗingisawa ne, yana ɗingisa ƙafa, wani kuma yana nan a keken guragu yake yawo, wani yana nan da sanda yake tafiya. Dukka ke sai Allah ya miki ni'ima. Idan kika ga dama, abun gudu ya samu sai ki wuce shi, wani ya zo ya wuce shi, abin da zai hallakar sai ya zo ya hallakar da shi. Ke kin riga kin wuce saboda ni'ima ta kafa da Allah ya baki, kuma wallahi ba saye kika yi ba, ba siya kika yi ba. Sannan kun san babbar kyauta, sai Allah ya baka ƙwaƙwalwa na gane abubuwa. Wani yana nan asibitin mahaukata. Wata mata tana nan, mun je duba su irin asibitin nan da ake irin abnormal mutanen nan. Wala da muka kai musu nama, kafin mu dawo wani ward din, ashe har ta cinye. Ko da aka duba, ba cinyewa ta yi ba, al'aurarta take tunanin nan ne bakinta. Idan ta ɗauko naman nan take kaiwa. Jama'a, mai tunani zai yi wannan? Mai hankali zai yi wannan?
To ashe idan Allah ya baki hankali, ya kamata ki yi amfani da me? Da hankalin da Allah mai girma da ɗaukaka ya baki. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kuma ku kalli duk abin da Allah zai jero a cikin Alkur'ani mai girma, ayoyi mabambanta irin su Suratul Zumar, irin su Suratul Saba, irin su Suratul Fatir, za ku ji ayoyi a ciki Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fi dhalika la'aya, inna fi dhalika la'aya. Abin da ke ganin gaban inna fi dhalika la'aya ɗin nan, ku duba sauran ababen, ku je ku tattauna, ku ga me Allah yake nufi da wa'annan ababen da ya kawo a ƙarshe. Maganganu ne wanda ya kamata a ce mai hankali ya tattauna a koda yaushe. Jama'a, mu ji tsoron Allah wallahi. Sannan ga wata kyauta da Allah subhanahu ta'ala ya baki, ya bani, ya ba kowa, wadda tafi kowace kyauta tsada. Kun san mecece? Shiriya. Allah ba mu shiriya. Wani yana nan shi a duniya fa in ba addinin shi ba, babu wani addini da ya zamto mai gaskiya. Haka ne malam? To mu sai Allah ba mu shiriya. Annabi rahama me ya ce a Hajjatul Wada, hajjin shi na bankwana, me ya ce? Yace al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce wa raditu lakum al-islama dina. Yace yau fa na cika muku addinin ku, ni'imomi yau sun cika tab. Duk wata ni'ima ta dara a duniya, sai dai idan kin butulce ba za ki bi wannan ni'imar ba. Allah baki ni'ima ta sallah, a nan ne za ki yaye damuwarki a cikin sallah. Duk wata matsala da kin yi munajati da ubangijinki, magana ya kare, babu wanda ya sai warware miki ta, wallahi sai Allah. Ina fata mun gane. Sannan Allah ba zai zo da kanshi ya warware ba, sai ya aiko da dan sako ko kila malam ne zai sai miki keke, kila malam ne zai sai miki hijabi, kila malam ne zai sai miki gida, sai Allah ya aiko malam ya baki. Jama'a muna ganewa? Allah yana amfani da wani don wani ya ji daɗi. Allah yana amfani da wani don wani ya ji daɗi. Sai ki tashi a rayuwarki ₦100 tana baki sha'awa. Wani yana nan yana nan da miliyan 10. Wani yana nan yana neman ma waye bai da shi ya taimaka mishi. Su a garin su kowa mai arziki ne, ba almajiri. Mu ko a nan fa, in kin ba da roba ɗaya, an jima wani zai zo. In kika biye musu, ku da kuke cikin gidan ba za ku ci ba, duk na almajirai ne. Gidan da aka fi sadaka an fi layi. Saka Allah miki kyauta ta shiriya, ki gode ma Allah. Annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shiryayye ne yan uwa, kuma shi ya zo da shiriya. Shi ne Allah ya ba satifiket ɗin shiga gidan aljanna tun a duniya, amma bai bar roƙon Allah shirya ba. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, ina roƙonka ka shiryar da ni, ka sanya mini jin tsoronka, cikakkiyar biyayya zuwa gare ka, kuma ka sanya mini kamewa da wadata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu bar wannan addu'an yan uwa, tunda annabi ya roƙa, mu da ba mu san ina ne manufar mu ba. Ai ba ma son mu zo duniya a arha mu koma a ala koro. Waye yake son haka? To dole ka dage wajen yin wannan addu'a domin ka tsira, ka rabauta zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ka zama kayi farin ciki a filin alkiyama, ka tashi a tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yar uwa, wannan ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu, dukkan mu ya zame mana jarabawa, mu je mu tattauna me muke yi da ita. Wane dama Allah subhanahu ta'ala ya ba mu muke yi? Idan kina ganin kin fi wata hankali, wace ce ta shirme a cikin ku kika gyara mata, ba komawa kika gefe kina gulmarta ba. Idan Allah ba ki ni'ima ta dukiya, wa kika taimaka? Allah ka raba mu da masu kuɗin lukudi. A cikin ni'ima na Allah subhanahu ta'ala da ya ba bawa, ya bashi dukiya. Wani yana nan yana neman yadda za a gina aikin alkhairi, wani ya gyara masallaci, wani ya sai fankoki ya sa. Jama'a muna ganewa? Wata kuma za ta iya cewa a'a, to kun ga malam yana buƙatar abu kaza ba tare da malam ya sani ba, to ke kawo kaza, ke kawo kaza, saboda abin da malam yake ba mu ba mu isa mu biya shi ba. Ko mun isa? Wata rana aka kira ni wa'azi a Abuja, ko na je na yi wa'azi na fito haka sai aka ce ma ai wai an jiya makiɗin da aka bashi miliyan 10 aka bashi, sannan kuma hall ɗin da aka kama miliyan 5. Ni ko aka ɗau 50,000 aka bani, na ce wallahi ban karɓe. Aka yi juyin duniya, na ce wallahi ba zan karɓa ba. Na ce mai kiɗa aka bashi miliyan 10, shi da zai zo ya ce duk wata za ko hadda mai kalango yana yaryar ware gaja, ware ki zo gajawa wuya, ko ba ka suke faɗa ba? Yaryar ware, me ware da fillanci? Me ya gajar? Jaka.
Ware gaja, ke kuma ki buɗe ɓanɗin hancin jaka ki ta liƙawa, ke gaja ke za ki miƙa, wanda ta fi liƙi ma a wannan fagen, wallahi kirarinta daban ne. Sai ke ƴar toron giwa, wato mamaki ce ma toron giwa. Kuma kai na ƙabur yana girma kuma kana ƙara liƙawa. Ballantana ni na ce Allah ya ce, annabi ya ce, aka ko ba ne na ce ban karɓe, da ƙyar na karɓi 300,000 wallahi da gaske. Jama'a mu gane. Saka mu yi amfani da ni'ima idan Allah ya ba mu, to ya zamto cewa dukiyan nan da za mu samu kai ta wurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane nawa ne masu dukiya a zamanin annabi wanda suka yi amfani da dukiyarsu wajen bin Allah suka rabota? Mu kalli su Abdurrahman bin Auf, ku kalli dukiyar da Allah ya bashi. Lokacin da zai kai zakka garin Makka, kawai mutanen garin Makka ƙura suka ga tana tashi, kowa sai ya tashi ya ɗaura ɗamarar yaƙi, aka zara takobi, tunaninsa an zo cin su da yaƙi ne. Sai daga baya suka gane dukiya ce ta Abdurrahman bin Auf ya kawo garin Makka fi sabilillah. Allahu akbar. Ku kalli dukiyar da Allah subhanahu ta'ala ya ba Uthman bin Auf. Shi idan annabi ya ce ana neman kaza, rige-rige yake yi da iska don ya riga iska zuwa. Ku kalli lokacin da ya sayi rijiya. Malam, muna da kissin lokacin da Sayyidina Usman ya sayi rijiya. Rijiyar ta ba Yahude ne, amma sai saboda nacin samun lada sai da Sayyidina Usman ya sayi rabin dukiyar nan, rijiyar nan, saboda ba Yahude ya ce dole sai dai ya siyar da rabin rijiya. Ya ce a za a sai rami ɗaya kuma a raba biyu. Ya ce eh, yau rijiyar nan ta kace, gobe kuma tawace, tunda ruwan saidawa yake yi. Sai na Usman ya tashi shela yake a cikin gari, ya ce wa kowa ya zo ya ibi ruwa na yau kaɗai namu ne, amma gobe ba namu ba ne. Duk wanda ya tafi a garin Madina tafiya yake ya ibi ruwa kuma ya haɗa har da na gobe. Da ya baro da ya daina ciniki, daga baya zo ya ƙara siyan ma da Sayyidina Usman rijiya. Jama'a, muna ganewa? Ana neman likafani a wuri kaza, yanzu an kai ga wai makarama, wallahi kwanaki ji ne an sace ta, an ɓaɓɓalla ta, an kakkarya ta, malam, an kai wurin yan gwangwan an auna kuma an siya. Da wanda ɓarawon da ya siya makaran, da ya caci makaran, da wanda ya siya makaran, duk babu imani. Zuciya ta samu naƙasa ko bata samu ba? Ke ce za ki yi alheri, amma shedan yana gaya miki kaffa ki yi fa, akwai matsala, in kika yi nema take ta kamo ki. To wannan matsalar ta riga ta kai a cikin zuciyarmu. Yanzu idan kina da kuɗi ba kya so a kamo ki, ke dai kin fi so kullum ki riƙa dan samma mutane. Jama'a, an samu matsala ko ba a samu ba? Shi yasa yanzu idan ɗan uwa yana neman aiki ko ƴar uwa, sai a ce sai kin ba da miliyan kaza. Yanzu aikin ma saye ake yi, saboda ana tunanin waɗannan miliyoyin da aka gindaya miki ba za ki iya biyan su ba. To sai a ce to sai dai ko in za ki iya leburanci, ko za ki iya zama sakatariya, ko za ki iya ɗan goge-goge a nan wurin. Duk ba shi ba ne aka mai da malamanmu na islamiyya almajirai. In ba yanzu zai aka samu cewa su kansu malaman sun gane cewa fa su ne fa jagororin al'umma. Wai malami ya sa shadda, wai a koma ana gulman malami. Allah nuna mana sanda malam Kano zai ta sa gezinoni yana wucewa yana wal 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 wal, mu ji wanda zai yi magana. Gaskiya ne yan uwa, wai malami wai idan ya sa wai gezina wai ya riya, wai subhanallahi, malam ne fa, kalli rigar da malam ya sa, inna lillahi. Ko kuma duk da malam ya gayu a ce ashe malam ya dan waye. Babu wani wayayye a duniya sai masanin addini. Wallahi duk wanda addinin musulunci bai ratsa ba, ba wayayye ba ne, ku kira shi ba ƙauye. Babu wani mai kyau a duniya sai wanda ya fahimci Alƙur'ani. Duk wanda bai gane Alƙur'ani ba, wallahi mummuna ne. Babu daƙiƙi a duniya sai jahili. Duk wanda ba ya riga yayi yaƙi da wannan jahilcin, to wallahi ba daƙiƙi ba ne, mai ilimi ne. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa radina bi qismatil jabbaru fina lana ilmun walil a'da'i malun, fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma hayyun la yazal. Yace mun yadda suna da dukiya, mu kuma Allah ya ba mu ilimi, amma dukiyar amfaninta ɗan kaɗan ne, amma shi ilimi hayyun la yazal, rayayye ne, baya taɓa gushewa. Lokacin da Ja'far Mahmud Adam ya yi wafati, Allah ya karɓi tuban shi da shahadar shi, a lokacin an ga akwatunan ilimi ne nashi na kwakwalwar shi ya fito daga jikin shi, da abin shi ya tafi. Kuma bayan ya tafi da abin shi, wanda ya yada har yanzu yana yaɗuwa.
Har yanzu yana yaɗuwa. Saboda haka zukatanmu su riƙa gaya mana cewa wani alkhairi za mu yi bayan ba mu, abin ne ya ci gaba da tafiya. Kar ki riƙa kullum ke ki tara dukiya, kullum ke ki tara kuɗi, kullum ke dai ba ruwanki, ke dai in kin samu, in kowa bai samu ba ba ruwanki. Wallahi ba ki da imani. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ka so ma kanka abu ɗan uwanka abin da kake so ma kanka, sannan imanin ka zai cika. Sannan ya kasance kuma wannan zuciyar ta kwaɗaici da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi manzon Allah kun shirya. To ya ce ku bar ƙarya, ku bar zalunci, ku bar giba, ku bar annamimanci, ku bar kaza, ku bar kaza. Duka wannan zuciyar ta kyamaci rabin abin da annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ayi. Lala za mu kira ta mu'mina? Eh, za a kira ta zuciya lafiyayya? Shine fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. A cikin zuciyar munafukai akwai rashin lafiya, Allah ce sai mu kara mata rashin lafiya. Ya za a yi mu yi magani da wannan rashin lafiya? Abu na farko, sai mun zama masu gaskiya. Mu zama masu gaskiya, to zuciyarmu za ta zamto mai imani. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ina da laifuffuka da dama, ko wani bawan Allah ko wani tabi'i ko daga cikin dai magabata ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ni mutum ne mai laifuffuka da yawa, amma ka gaya min abin da ya kamata in bari, in fara bari a cikin laifuffuka. Kila ya jero laifuffuka manya-manya da yawa. Sai annabi rahama ya ce, ka bar ƙarya, in ka bar ta dukkan sauran ayyukan za su rushe. Ashe gaskiya wata abu ce take mai girma. Mutum mai gaskiya ana girmama shi. Shi yasa kafiran garin Makka suka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke kiran shi da as-sadiqul amin, mai gaskiya ne shi kuma amintacce. Suke kiran shi as-sadiqu al-masduq, mai gaskiya kuma da ake gasgatawa. Ma'ana sadiq alladhi yaqulu sidq, wa ma'ana al-masduq alladhi yusaddiquhu an-nas. Abin da ake kira da mai gaskiya, mutumin da kullum abin da zai fita a bakin shi gaskiya ne. Wallahi duk gaskiya kin kina ƙarya, ko kin faɗe ta ba za a yadda ba. Za ce, oh, zo ki ta mallawai sharhabilu, ai ta daɗe tana yi. Amma idan mutum ya zo ya faɗa an san shi da gaskiya, wani ya ce ƙarya, za a ce a'a, ku dai bincika. Wallahi in kika bibiya haka maganar take. Saboda me? Ya kwatanta. Abin da ake nufi da mutum mai imani a duniya, mai gaskiya a duniya, shine wanda alkhairin shi ya fi kuskuren shi yawa. Nama shi dan adam yana kuskure ko da yaushe, amma ya zanto cewa kada kuskuren ki ya rinjayi daidan ki yawa. Kar kuskuren ki ya rinjayi daidan ki. Amma in daidan ki ya rinjayi kuskuren ki, wallahi ke mace ce adila wanda in kika yi magana za a yadda. Jama'a muna ganewa? Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Da Allah idan za ku yi magana, in ji Allah yake cewa, ya kuwa inda kuka yi imani, idan za ku yi zance to ku faɗi shi yadda aka yi, kar ku gwama zancen da ƙarya. Haka Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma. Abu na gaba da za mu yi bayan gaskiya shine mu zamto cewa muna da haƙuri, juriya. Mu cire kanmu daga cikin fushi. Kar ya zamto kina fushi har kina ikirarin cewa ke abin da ya sa fa aka ga kira wannan abun fa ki an san fa ba fa ki da haƙuri. Wannan ba kirari kika yi makanki bai kyau ba. Kuma yawanci muna faɗan haka, ai an san ban da haƙuri, ta san ban da haƙuri, shi yasa ta taɓa ni. La ilaha illallah. Ke ba za ki zaɓi kanki a cikin mai haƙuri ba? Kuma ba a samun mutane guda biyu suna husuma, kowace ta faɗa a ce a yi haƙuri, sai an gaji ɗaya ta haƙura, a ce ai ɗaya ta yi haƙuri, ɗaya ba ta yi ba. Dukkan su ba masu haƙuri ba ne. Manzo Allah ya ce innamas sabru inda sadmatul ula, yayin bugun farko ake yin haƙuri. Da an taɓa ki sai ki kare. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa mashi yake cewa fasbir sabran jamila, idan zaka yi haƙuri mai kyau ake so ka yi. Sai Allah ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, manya-manyan annabawa da suka yi haƙuri, ka yi haƙuri irin nasu. Allah ma a wata aya yake cewa wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Saka Allah yana son mace mai juriya, Allah ya san namiji mai juriya, Allah ya san al'umma mai juriya, Allah ya san mai kuɗi mai haƙuri, Allah yana son talaka mai haƙuri, Allah yana son malami mai haƙuri, Allah yana son ɗalibi mai haƙuri, Allah yana son uba mai haƙuri, Allah yana son uwa mai haƙuri, Allah yana son miji mai haƙuri, Allah yana son ƴaƴa mai haƙuri, Allah yana son ubangida mai haƙuri, Allah yana son bawan ubangida mai haƙuri. Shi yasa Allah ya sanya ma kanshi rigar haƙuri, ya sanya ma kanshi suna Alhalim, ya sanya ma kanshi suna As-Sabur.
Allah ce shi mai haƙuri ne, Allah ce shi mai haƙuri ne, shi mai haƙuri ne. Wallahi da ba dan haƙurin Ubangiji ba, da duk yanzu ba mana. Laifi kaɗai ɗaya zai yi, Allah ya fusata ya halakar da ke. Jama'a, muna ganewa? Laifin mutum ɗaya sai Allah in ya ga dama ya halakar da duniya. Shi yasa ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da za ta auku. Wallahi sai Allah subhanahu ta'ala ya halakar da dukka wa'anda suke ban ƙasa. Allah zai iya, ganin daman shi ne, ba mai dole, kuma ba zai rage shi da komai a cikin mulkinsa ba, ba kuma zai ƙare shi da komai a cikin mulkinsa ba. Saka Allah ya miki kyauta ta rayuwa, ki luguguta a zuciyarki me Allah yake so ki yi da wannan kyautar da ya miki. Shi sa Allah ya ce masu haƙuri su ne waɗanda Allah ya gina ma aljanna, ya kuma mai da aljanna ta zama gado a wurinsu. La ilaha illallah. Allah ce tilkal jannati allati nurithu min ibadina, sai ce man kana taqiyya. Ya ce masu tsoron Allah, amin. Masu tsoron Allah su ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya gadan ma me aljanna. Alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun ko. Sa'annan Allah ya ce a masu haƙurin nan kuma sai ya ce to ku yi haƙuri, duk da ku masu haƙuri ne, ba zan ƙyale ku don haƙurin ku ba, sai na muku jarabawa. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Sai Allah ce bishara ne ma masu haƙuri, zan musu jarabawa. Wataran za su wayi gari ki ganki ki ji duk duniya kamar an fi tsanarki da kowa, ki ji duk duniya babu abin da ke miki daɗi, ki ji yau an mutu miki, gobe an mutu miki, jibi an mutu miki. In Allah ya ga dama sai tara ƴaƴanki uku duk a rana ya ɗauki rayuwarsu. Ranar uku ya karɓi babanki, ran da aka yi 40 ya karɓi mamaki, ran da aka cika shekara guda kuma ya karɓi wa? Eh, ya karɓi wa? Ya karɓi miji. Ran da Allah ya ga dama kuma ya ɗora miki, bayan ya karɓi miji kuma ƴaƴa mata da Allah subhanahu ta'ala ya baki, sai ya baki waɗannan ƴaƴan, su kuma matan gaba ɗaya Allah ya kashe, sai ya ɗora miki jinya. Ki ga duk duniya kamar ke kaɗai bala'i ke samu. Sai Allah ce to masu haƙuri zan iya musu irin wannan jarabawa. Ba ruwan Allah fa, yahkumu ma yurid, yaf'alu ma yasha, abin da ya ga dama shi zai yi, yayi hukunci akan dukkan abin da yake so. Allah kenan. Sai Allah ya ce wa bashir sabirin, su waye? Allazina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan wata bala'i na rayuwar duniya ya same su, ko na talauci, ko na jinya a cikin su, ko na kashe-kashen rayuka, ko irin wannan ambaliyar da ake ciki na Maiduguri, Allah ka ba su mafita. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce kalu, waɗannan mutanen ba su cewa wayyo Allah mun shiga uku mun lalace, ni kam kaɗai, ni kam kamar Allah baya so na, ni kaza kusan ni ana irin waɗannan maganganun. Sai su ce daga wurin Allah suke kuma wurin Allah za mu koma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ce ula'ika, waɗannan mutanen masu tarji'in nan, waɗanda Allah ya jarabce su da fitina, alaihim salawatun min rabbihim, su suna da waɗanda su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake musu salati sun suna raye, wa rahma, su ne Allah yake magafara, ya ji tausayi, ya ji jin kai, ya musu rahama. Sai ce wa ula'ika humul muhtaduna, su ne kuma mashiryayyu masu samun babban rabo a filin alkiyama. Ina ma da ni a ciki, ina ma da ku a ciki, ina ma da su malam a ciki, ina ma da iyayenmu a ciki. Allah ya sa duk taron nan da muka yi, Allah ya sa ba ɗan wuta a cikin mu. Ya Allah ka hana wuta cin naman jikinmu. Allahumma qina azabaka yawma tub'athu ibadak. Yan uwa masu girma masu daraja, ana son mace wadda ta ke so ta gyara zuciyarta, to ta gyara zuciyarta da ikhlasi. Annabi Yusuf, kun san dalilin da yasa Allah ya tsare shi daga fitinar Imratul Aziz a wancan lokacin? Allah ce ba komai ba ne saboda innahu min ibadinal mukhlasina, saboda ya kasance cikin bayinmu masu tsarkake aiki domin Allah, yi abu domin Allah, yin aiki domin Allah, tsarkake niyya domin Allah, kyautata ma Allah zato. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Allah ce ban buku umarni ba sai dan ku tsarkake yin wannan niyyar taku wajen yi min ibada, yin bauta, ku yi don ni ba dan riya ba, ba don wani ya gani ba. Ku yi don ni. Wala na san wata ko kyauta za ta miki ba kya sani. Ya kai ga idan ta kira waya sai ka ji kawai gaba ɗaya zuciyarka ta wanke, kawai kana jiran me ma za a faɗa. Wallahi na san wata mata idan za ta je gidanki, A cikin family take zumunci, ta fi ziyara inda babu. Tun asuba take tashi sai ta irga yawan 'ya'yanki da mijinki, sai ta irga baki, in zaki baki a rana in sun kai biyar baki sani ba fa, sai ta yi abincin ranar kawai yini za ta zo, sai ta taho da mai aikinta. Da an ci abinci ɗauke plate, zumunci kawai za ta zo. Bata ɗora miki mene ba, bata ɗora miki nauyi ba, bata ɗora miki wahala ba. To yanzu kina ai wanda ba ta gaya min za ta zo ba, ni kin gaya min za ki zo ne, to suka sani. Ko kuma a ni ta riga ta dame ni, talaucin nan ni na bata ne. Kun gane irin waɗannan abubuwan? Wani zubin kuma ana kira ne dan an san ke ce mafitar. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka ƴan uwa mu gane cewa duk ɗan adam ɗin da Allah subhanahu ta'ala ya gina, to yana da wata baiwa da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, ya yi amfani da wannan baiwan don tsama wanda bayi da shi daga abin da ya rasa. Jama'a muna ganewa? Don tsama. Sannan wani kuma za ki gan shi ba ma a cikin ƴan uwa yake ba, a'a, mutane ne na duniya na rayuwa wadda Allah subhanahu ta'ala zai haɗa ki da su, mutanen ƙwarai, mutanen arziki, mutanen kirki, wallahi sai su fiye miki wasu ƴan uwa. Jama'a ana samu ko ba a samu? Yanzu a cikin unguwarku za a iya irga mai kirki a unguwarku, mai kirki. Shi ba mai yawan kuɗi ba ne, amma in ya samu wa zai samu? Kowa zai samu. Wani kuma za a same shi mai kuɗin gaske ne, amma sunan shi mai kuɗin lukudi. Akwai irin waɗannan. Wallahi wani kofiyo wata zai sai miki na naira 20, sai ya jinjina wannan naira 20 da zai cire. Bayan Annabi rahama ya ce duk dukiyar da ake yin sadaka ba ta raguwa. Ba za ki tawassuli ba. Jama'a mu riƙa yin amfani da damar da Allah ya ba mu. Wallahi a duniya ake amfani da dama. In aka je lahira ba wani dama da zaki samu. Eh, ana zuwa da bank account lahira ne. Duk suturar da kike sawa gezina ce, leshi ne, HKG ne, DKG, DKD ne zuwa yana sun sai sajiya ba ya labala sun san leshi ne. In mun tashi za su yi muku karanta su. Amma abin da nake so ku gane shine duk tsadar leshin ki, kin ga kalan kayan da za a sa miki ran da kika mutu nan. Wani kala ne? Kuma ba wannan ban na kamar wantu ne yadi ko ba shi ba ne babban tayobo. To wane ke kin isa ma? So wallahi ruza gadi za a nade ki da shi. A ranar fa ana miki wanka, ma'ana yana tunanin kai ni leshin nan Allah ya sa ya zo a gado na. Wani yana ne yana tunanin wallahi wanda za a bashi. Jama'a ko ba haka ba ne? To duk wannan abincin da ke tarawa, ki ci gwalash, ki ci margi special, ki ci, ki sha, ki ci kisdodo, Chinese brown rice, menene menene menene. A ranar fa abincin ki, sallar ki da aikin ki na ƙwarai. A ranar da ɗan adam zai zo ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kina kwance a matsayin gawa ki ce ina baka san Allah ba, ni na fi ka sanin babu abin bautawa, babu abin da ya fi cancanta a kadaita sai Allah. Wanda ya mutu ya fi kowa sanin waye Allah. Kuna ji abu kamar tatsuniya ko? Ai sunan mutuwa je ki ina zuwa, sunanta kenan. Layi ne wata tun ana ja, Bahaushe ya ce wani kallon sai dai ai maka, ya fi ƙaban ka kalla, saboda a ranar numfashi ya fita daga gangan jiki. Jama'a muna ganewa? To ki roƙi kanki, ki roƙi Allah, ki haƙurtar da kanki, ki sama kanki haƙuri da juriya cikin bin Allah a kowane hali. Ki jure wajen bin Allah, wallahi za ki tsira. Sannan abu na gaba, ki zama mai tsoron Allah, mai bin Allah, mai cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, sai Allah ce haqqa tuqatihi, ko ba haka ba ne malam? Haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum. Ko ji wani gargaɗi da Allah ya mana a wannan ayar, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ki kuskura face ki mutu kina musulmi. Kada ki kuskura ki fita kan turba ta addinin musulunci. Kada ki kuskura. Shi yasa Annabi Rahama lokacin da baffansa zai rasu, ba ku ga sun zo, ya zo ba ga Abu Jahal, ga ɗayan ya zo yana tsaye, amma mai manzon Allah ya ce? Ya ce qul la ilaha illallah kalimatan, ka ce la ilaha illallah kalma ce wadda za ta zama maka hujja a gobe kiyama. Amma sai Abu Jahal sun bar shi ya faɗa, a haka ya tafi, a haka ya tafi. Saboda haka babu wanda ya isa ya shirya da wani sai Allah. Ki roƙan makanki shirya, ki roƙan makanki shirya.
Sannan duk mutumin da kike tarayya da shi ba kya kwaikwayon aikin alkhairi sai na sharri, ki bar shi. Wallahi ba mutumin ƙwarai ba ne. Shi ba zai koyar da ke aikin alkhairi ba sai na sharri. Zuciya tana kudurta miki sharri, tana tunkuɗa ki. Ku kalli wani al'amari da Ubangiji Allah subhanahu ta'ala yake mana kyautar shi. Jira fa yake ki aikin lada, nan take ya rubuta miki. Amma idan kika yi kuskure, sai Allah ya jira ki, ya jira lokacin tubanki, sai kin ki tuba, sai Allah ya ba da umarnin a rubuta. Ba nan take ake rubuta sharrin ki ko kuskuren ki ba, amma nan take ake rubuta alkhairin ki. Da kin yi sai Allah ya ce a rubuta, sai tafi cikin account balance ɗinki na aikin alkhairi, wanda ba za ba shi da ATM. ATM ɗin shi sai ranar alkiyama ake miƙa miki. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. A ranar nema kike yi, kamar yadda malam ya yi jarabawa ta nahawu, ina ga kamar ita ce tafi wahala ko malam ta na ko tajwidi, irin su kalkala ɗin nan a ce sugara da kubra, ga kuma dattijai a ciki wanda suke ake so su fitar da harafin kafin din ma da ha'un din. Kila ran da ka faɗa ka ci 100%, ya kake ji idan ka ga result ɗinka? Ballanta na result ɗinka na filin alkiyama. Ai dole ka nemi wa zaka nuna mawa. Amma da aka miƙa ma littafin shi ta hannun da hagu mana, wara a zaharihi fa sawfa yad'u wa yasla. Wutar da aka ce tana da manyan ofis guda 300,000 na wuta, ita ce fa sa'ira. Allah ya tsare mu fa. Jama'a, sai mun gyara, ba wai a kira mu mu wa'azi ba fa. Wala aka bar mu ba wa'azi ma, da muna da hankali tuni za mu hankalta. Wallahi ba za mu yi sharri ba, ba za mu yi gulma ba, ba za mu yi duk wasu abubuwa da addinin musulunci ya ce babu kyau ba, ba za mu yi shi ba yan uwa. Saka mu zama masu tsoron Allah a koda yaushe. Shi ko tsoron Allah a zuciya yake ko? Shi yasa ai annabin rahama ya yanta wata baiwa da ya ce mata aina Allah, ta ce fi sama. Sai annabin rahama ya ce i'taqaha innaha mu'mina. Ya ce ku bar ku yanta ta, lalle wannan mumina ce, tunda ta tabbatar Allah yana ina? Yana sama. Na amintum man fi sama, shin wannan da ba ku gan shi ba yana sama kuma kun tabbatar da shi ya halicce ku, shi ke ba da lafiya, shi ke ɗauke ta, shi ke rayewa, shi ke kashewa, shi ke bayar da arziki, shi ke ɗauke arziki. Shi ne ya ce kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, ya ce wa'malu saliha. Ɗan uwa, me ya rage mana? Aikin da jiran sakamako, aiki da jiran sakamako. Kuma duk abin da ka yi, wala taziru waziratun wizra ukhra. Duk abin da ka yi Allah ba zai rage maka ba wallahi. Duk abin da ka yi na sharri yana rubuce a littafinka, wanda kai na alkhairi yana rubuce a littafin ka. Shi yasa Allah ya ce ranar alkiyama idan mutum ya buɗe littafin shi, wallahi dan wuta cewa yake mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dan ƙaramin laifi da babban laifi wannan littafin baya ɓoyewa. Allah ce wa wajaduhu ma amilu hadira, duk abin da ka aikata a wannan littafin sai ka gani. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah baya zaluncin mutum ko ɗaya. Da kan shi haramta maka shi zalunci, ya ce na sanya zalunci ya zama maki haramun a gare ni, kuma na sanya shi ya zama haramun a tsakanin bayina. Yace la tazalamu, kada ku yi zalunci. Kakki zalunci zuciyarki, kakki zalunci kanki, kakki zalunci imaninki. Jama'a, ki bi gwargwadon yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce ki bi shi, ki bi shi don ki rabota ki tsira. Na daga cikin abin da ya kamata kuma ɗan adam ya riƙe shi ne amana. Amana tana da girma. Allah ce sai ɗan adam ya rungume ta ko fa hamala hal insan, sai ɗan adam ya runguma amana. Bari in shigo muku da wata kissa ta amana. Bari ku ji inda mai amana yake samun nasara a rayuwa. Shi yasa aka kira manzon Allah da amintacce. Wata rana daga cikin magabata yana tawaf a Ka'aba, sai ya tsinci wani kulli. Lokacin da yake tawaf ya ga wani dattijo da wannan kullin yana tawaf. Sai ya tsinci wannan kullin, sai ya gane cewa wannan dattijan shi ya yadda wannan kullin. Sai ya ɗauki wannan kullin don neman dattijon nan ya bashi. Kun san yadda Ka'aba take da cinkoso. So har sai da ya gama tawaf, ya je ya yi nafilan shi, ya sha Zamzam, ya tafi ya yi sa'ayi, ya dawo.
Kawai sai haɗu da wannan dattijan yana ta duba dube yana neman wannan kullun, ya gaji ya zauna ya shiru. Sai bawan Allah na sai ya biyo shi ya ce ma dattijan, me kake nema? Sai ce na yadda wani kulli na ne. Sai ce ai na tsinci kullin gashi. Dattijan ya yi farin ciki, ya ji daɗi, ya runguma wannan bawan Allah, ya ce ina roƙon Allah ya haɗa ka da dukkan alkhairin da ke duniya. Kana da mata? Ya ce a'a. Ya ce Allah ya baka ƴa ta gari, Allah ya sa wannan kullin ya zame maka tsira a duniya da lahira. Sai bawan Allah ne ya godiya ya tafi. Wata rana sai yaƙi ya shigo cikin garinsu, aka ci garinsu da yaƙi, wanda za su yi hijira sai suka yi hijira. To sai ya tsinci kanshi a wani gari, garin kuma babu malamai, akwai ƙarancin malamai. Shi kuma dama ya kwankwaɗi sunna, masha Allah, sunna bi ma'anar kalima, sunna sosai ya kwankwaɗe ta. Sai ya shiga cikin garin, sai ya tarar za ana neman limamin da zai yi sallah, liman bai da lafiya. Shi da ya shiga sai ya ja sallah malam. Da ya ja su sallah, ya azahar, ya la'asar, ya magrib, ya isha'i. Sai ya ɗauko jakashi yana neman ficewa a gari. Sai mutanen suka gan ina za ka? Sai ya ce ai annoba ne na yaƙi ya ci garinmu, saboda haka ina neman masauki ne, hanya ce ta tafiya ta biyo da ni nan har na samu arzikin samun ladan ku. Shi baya tunanin sun samu ladan shi yayi jagoranci, a'a, arzikin samun ladan su. Aiko mutumin nan ya shela, aka zo aka saru, aka ce ai wallahi ba haka tafiya, dama liman bai da lafiya. Sai ci gaba da bin su, jan su sallah kwana da kwanaki. Ran nan yana zaune a masallaci sai aka yi kururuwa liman ya rasu. Jama'a muna ganewa? Aka je aka yi ma liman wanka, aka naɗe liman a likkafani, aka zo aka ka liman masallaci, aka ce to ya za a yi ma liman sallah? Shi liman mai sallah yau kuma ga liman ya ne ya yi wafati. Sai bawan Allah nan ya zo sai ja liman sallah, aka je aka binne limami, aka dawo aka ci gaba da yi ma liman addu'a. To ana nan sai aka ce ya kamata liman ya aure fa. Sai aka ce ai shi tsohon liman da ya rasu yana da wata ‘ya. ‘Yan nan saboda tsoron Allah da bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kiyaye dokokin shari'a, ko fitowa ba ta yi, kyakkyawar yarinya. Sai aka ce to ai wannan liman dama ana ta tunanin wa zai ba ‘yar shi. To yanzu kuma an samu wanda daidai ya kamata ya auri ‘yar wannan wa limami. Aka ce aka ma yarinya magana ta amince, nan da nan aka haɗa sadaki aka biya aka ɗaura aure. Ran da ya tare sai ya tarar da yarinyar ta riƙe wata jaka a hannunta tana kuka. Sai ke tambaye ta menene, sai ta ce babana ya ce min in riƙe wannan jakar, arzikin duniya yana ciki kuma na lahira yana ciki. Jama'a muna ganewa? Sai ya ce to buɗe jakan mu gani. Ana buɗewa sai ga Qur'ani, sai ce wannan yana ne miki nuna miki cewa shine arzikin duniya da lahira. Sai kawai ya hango wani kulli da ya taɓa tsinta yana ɗawafi. Jama'a muna ganewa? Sai ce wannan fa, sai ce ai shi ya fa san kullin nan. Ya ce ya taɓa tsintan kullin nan a Ka'aba yana tawaf na wani dattijo, kuma dattijon nan har ya mai addu'a. Sai ce ai wannan dattijon mahaifina ne. Sai ya ce kai dama ni ne masa wanka. Ya ce ashe alkhairin da zai haɗa ni da shi kenan Allah shi yasa ya kawo ni wannan garin, dan mahaifinki a Ka'aba ya bin addu'a Allah ya haɗa ni da mata ta gari, kuma wallahi na tabbatar na samu. Bawan Allah nan yayi haƙuri da talauci, ya riƙe ƙullin nan yana ta jalauta ƙullin nan, babu abin da ke ciki sai dinari da dirhami. Ashe rabon a ci da wannan bawan Allah ne. Yayi arziki ko bai yi ba? A'a, to mu samarin mu ne yanzu hange suke waye ubanta. Sai ta je auren jari, ko ba ka ake cewa ba? A ai ko zan shiga dama ina dan certificate ɗina, in suka gaba abinci ai dole su nema min aikin yi. Jama'a muna ganewa? Ke ma kuma ke ma kina neman inda ake ci gasasshen nama ne mai romo, sai a ce ba a san ustazu, ko ba haka ba ne? Mala Allah ya kara muku haƙuri. To me zaki ci? Allin zaki ci koko menene ya ma suna abin da ake rubuto da shi? Blackboard, ya sunan shi da Hausa ma? Allo. To chalk din zaki ci ko allo? Me na sama ya ci ballantana ya ba? Ba zan sai da akuya ta ta dawo tana ci min. Wallahi tala ba ustazan yanzu ba, ba irin su ba na yanzu. Ki samu tela a cikin ustazai, Ki samu kafinta a cikin ustazai, ki samu ma'aikacin gwamnati a cikin ustazai, ki samu wanda iya haɗa takalmi a cikin ustazai. A ustazi kazami ne ba a so, amma dai ya iya goge jallabiya kuma ya iya faɗan kalmar "I love you", ya cika ɗan gaye ko bai cika ba? Jama'a, muna ganewa? Saboda haka mu zama masu amana, mu zama masu amana. Mala, ba a bani time ba, kila matan din yayi. Na'am. Mu zama masu amana, yan uwa, mu riƙe amanar junan mu, mu riƙe amanar mazaje. Kun san aure, kun san dalilin da yasa yanzu aure yake mutuwa? Rashin riko da amanar auren. Jama'a, muna ganewa? Namiji ne zaki haifi ya, ki mata hidima, ran da bata da lafiya ke ce baki da. Idan baki biya mata kuɗin makaranta ba, kina cikin tashin hankali. Idan bata shiga mai kyau ba, kina kallon ƴaƴan wasu da shiga mai kyau, damuwa ki ke ya za a iya ki ta shiga mai kyau har ta gama makaranta, ki ɗauka ki ba namiji. Amma kusan da yake jira sai je kama empty ɗaki, wallahi wani ko fanka babu, dogo zungururu. Me yake jira? Inna lillahi wa inna ilaihi. Shi fa tsakanin shi da ke fa sadaki, ina fata mun gane. Kuma sadakin nawaye? Na yar. Kuma yar wa za a kawo mawa? Shi. Idan yayi kayan sa rana an kawo miki ne ki gani, ki ƙara wani abu ki maida. Idan akwati ne aka kawo, an kawo mai ki gani. Da ƙyar ake cire ƙwaya ɗaya a ce wai na uwa, wai ke ladan ki, wai ɗan ƙwaya ɗayan nan da za a ce shi ne naki. Wai har namiji ya sa ido ya ce ban ga kaza ba, kala fa kaza na sa. Sannan wayanda suka kawo lefen nan suna jira su ma a musu ne 19 ta arziki. Ki ga an soya kaza, an yi donut, an yi menene, in ma aka ba tukuicin kaɗan, wasu ya kuma ana gulma. Sannan ki ja da baya yanzu katifa dai, katifa ta ya ayyuhal imu imu nake magana. Katifa ba wai asalin ma'ana katifa ba, ta ya ayyuhal imu imu yanzu ta kusa 200,000. Ta fa ya ayyuhal imu imu. To sai a koma sadakin nawa ne? Kila kwata-kwata sadakin idan ya yi ƙuri, ya yi mai jajirtaccen mai tunani, shi ne zai ba da 200,000. To a shi a sadakin a katifa kawai zai ƙare. To sai a ce za a yi gado, za a yi kujeru, za a yi kayan kicin, ko ba haka ba ne? Sannan za a zo a yi gara, saboda ya shekara bai ci ko bai siya ba, za a zo a yi gara, wani shi za a kai mawa. Sannan yar nan ki mata dilka, ki yi halawa, ki ba ta ta sha, sannan ki zo ki mata lalle, sannan ki ta yi makeup, a gyara kai. Ikon Allah, a haɗa mutane, ki dafa abinci a ci, duk wanda za a kai shi. Amma wata 3 an fara galla mata mari, an ci amana ko ba a ci ba? Eh, a dai je wata 3 dai ke ko amarya, Allah na tuba, haka kawai sati 2 an galla miki mari, me kika yi? A dai je wata 3 dai an fara. Dama kun san soyayya ai ta waya ce. Ran nan ina zaune a gida, wai da wai kin ci abinci? Nace ai shi zai tambaye ki ma kin ci? Kusa haka suke yi. Ko kuma ki je ki tashi ki sallah, kai uwa kai nan ba ma ka da aikin komai ma, shine zai kira waya ma ya ce wai ta tashi ta. To an masa mai kirki kenan. Wani taɗi da aka zo yi ƙofar gidan mu, in gaya miki, wani ustaz ya zo. Ustaz dai, shi ustaz da ya zo ya sallama da yarinya, ta fito sai fara sallu ala nabiyil karim. Ta ce aka dai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sai fara khutbatul haja kamar a masallacin juma'a, wa innal hamdalillah nahmaduhu. Ku gane za ta so shi. So irin wayannan abubuwan duka sai ana kulawa, jama'a, Allah ya sa mu dace. Saboda haka amana wata abu ce wacce take mai kyau, zuciya ta koya ma kanta riko da amana. Jama'a, mu zama yan uwa masu riƙon amana. Wallahi ko magana aka baki, in dai aka gaya miki, ni na yi deciding in yi shawara da ke, ke kaɗai ne yadda in gaya mawa. To in maganan nan ta fita, ko dai ke kika fitar ko wani ne ya fidda, ko kuma ita wadda ta baki labarin ta fidda ta. Jama'a, ko magana ce mu riƙa ƙoƙarin riƙewa, mu riƙe amanan mazajen mu, mu riƙe amana. Manzo Allah ya tsine ma matar take fidda sirrin mijinta a waje. Mazajen mu amana ne, shi yasa Allah ya ce mu tufa ne a gare su, su ma tufa ne, bi ma'ana amana. Yan uwa, mu ya zama muna zaune da su tsakani da Allah, ba dan abin hannunsu ba. Ya zama kana zaune da mace ba dan kyanta ba, domin akwai lokacin da za ta girma kyan zai zamu ya ragu, shape ɗin jikinta zai lauye, In ta tsufa ma Allah ya ce wa man nu'ammiru ko nunakkisu fil khalq, sai a mace sai ta samu tawaya a halitta. Da in a tsaye take sai ki ga ya faɗi. Da idan fuskar ta luku-luku ne sai ki tana dan tamu, duk ba gashi nan mun fara dan wannan tattare wannan nan, duk gashi nan ya fara bayyana. Jama'a, duk sai muna kiyayewa. Ina ga abin da zan iya badawa a yau kenan saboda ƙarancin lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
التكبير.